Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masu sauraro, za ku ji irin yadda 'yan tada kayan baya ta ƙungiyar 'yan bindiga suka hana 'yan gundumar Rijiya ƙauyuka kusan 40, suka hana su zama sakat a ƙauyukansu a cikin makonni 2 kacal da suka wuce, yayin da suke ci gaba da addabansu gami da ɗauki ba daɗi tare da kashe mutane da koyi wa matan mutane fyaɗe. Duk da dai kasuwar kuma ɗan bindigan wato na yankin jihar Zamfara, Bello Turji Kacalla, ya yi iƙirarin zaman lafiya tun tsawon watanni 5 da suka wuce. Amma mai dalilin da ya sa ƙauyuka guda 40 da suke gundumar Rijiya suna cikin tashin hankali da kuma fargaba yayin da suke gudun hijira da damar su zuwa babban birnin jihar ta Zamfara, wato Gusau? Sannan ma sauraro, za ku ƙara jin irin yadda za a dawo da tubabbun 'yan Boko Haram sama da 600 cikin al'umma. Ma'ana dai gwamnatin Najeriya za ta dawo da tubabbun 'yan Boko Haram wanda suka jima suna fitinar ƙasar na tsawon kusan shekaru 9 zuwa 10. Za a dawo da su cikin al'umma su ci gaba da rayuwa kamar yadda al'umma suke rayuwarsu. Sai dai dubbannin al'umma sun ce cewa fa hakan fa zai ba lallai ya haifar da ɗa mai ido ba, duk da dai ana tunanin cewa maharan sun tuba. Masu sauraro, muna so don Allah da ku gyara zama tsab domin jin wannan cikakkun rahotannin. Sannan daga bisani don Allah muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, musamman ma yadda aka ce za a sako tubabbin 'yan Boko Haram guda 600 su dawo cikin al'umma su ci gaba da rayuwa kamar yadda kowa yake rayuwar tasa. Amma masu sauraro, kafin mu tsunduma gundanar rahotannin, don wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha ta mai albarka, muna so don Allah da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga cikakkun rahotannin. Al'ummar gundumar Rijiya, wadda ta ƙunshi garuruwa da ƙauyuka fiye da guda 40 a yankin ƙaramar hukumar Gusau da ke Zamfara a arewacin Najeriya, suna ta gudun hijira zuwa garin Gusau, babban birnin jihar ta Zamfara, sakamakon hare-haren 'yan bindiga da yadda suke kashe su kaman kiyashi. Hakan ya faru ne sakamakon hare-haren 'yan bindiga da suka addabi yankin tun daga makonni 2 da suka gabata. Hare-haren 'yan bindigan dai sun hana jama'ar gundumar ta Rijiya sakat a ɗan tsakanin nan, har abin ya tilastawa da dama yin gudun hijira, a cewar wani mutum a yankin wanda ya nemi gidan jaridar BBC ta sake sunansa saboda dalilai na tsaro da kuma yadda ƙasar take ciki. Ya ce halin da suke ciki a yanzu duk sun fice daga garuruwansu sama da mutum 40 saboda yadda 'yan bindigar suka uzura musu da har-hare da suka jefa rayuwarsu cikin kunci da tashin hankali game da fargaba da zama cikin ɗarɗar. Mun koma cikin Gusau, ko masauki ba mu samu ba, a mayar da mu kaman ba 'yan jihar ta Zamfara ba, ballantana ma mu ce 'yan ƙasa. Ya bayyana cewa wasu daga cikin garuruwan sun haɗa da Gidan Boka, Gidan Kada, da Tsakuwa, da Gabatawa, da Baya Wuri, da Ruwa Kusa, da A Gama Lafiya. Majiyar ta ƙara cewa akwai gawarwaki da dama yashi cikin daji, muna son ma'aikata su taimaka mana mu je mu binne gawarwakin 'yan uwanmu da suke cikin dajika muka gudu muka bari saboda ba yadda za mu yi. A cewar sa, 'yan bindigar suna shiga garuruwansu kan babura suna harbi tare da buge mutane. Bayan sun zo sun ɗaukar mana mata sati 2 da suka wuce, suka kawo mana hari na baya-baya ranar Laraba. Sun kashe mana mutum 20 ranar Laraba ɗin. Alhamis suka sake shigowa suka kashe mana mutane da dama, ba mu san adadinsu ba. Gawarwaki wasu suna daji, mun ɗauko wasu mun yi musu jana'iza, amma wasu tsakani da Allah suna daji ba mu ɗauko su ba. Muna jin tsoron komawa wajen da aka yi abin. Yanzu mun samu gawa guda 11 a hannunmu. Ya kuma ƙara shaidawa gidan jaridar BBC cewa ta'adin da 'yan bindigar suka yi wa garuruwansu ba zai misaltu ba, saboda a taƙaice an ba su kuɗi ya fi miliyan 100 kuma ba su bari ba, ma'ana dai an ba 'yan bindigan kuɗaɗe sama da miliyan 100. Duk da hakan 'yan bindigan sun karya alƙawuran da suka ɗauka, ba su daina kai musu farmaki ba. Ya bayyana cewa 'yan bindigar sun kashe sama da mutum 40, yanzu akwai mata namu guda 25 a hannunsu kuma mun rasa inda suka kai su. Sai dai mun tuntuɓi SP Muhammad Shehu, mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar ta Zamfara, dangane da wannan lamarin, amma har zuwa lokacin wallafa muku wannan rahoton ba mu ji daga gare shi ba. Sai dai wata majiya ta shaida mana cewa an tura sojoji da manyan makamai wannan yankin da ke da iyaka da ƙungurmin daji da tsaunuka, inda bayanai suka ce ta 'yan bindiga ke inda bayanai suka ce ta nan ne 'yan bindiga ke shiga suna kai wa mutane munanan farmaki wasu sassa na yankunan ƙananan hukumomin Gusau da Tsafe a jihar ta Zamfara. Tabbas dai dubannin al'umma a halin da ake ciki da yanzu dai suna zaune ne cikin ɗarɗar sakamakon irin waɗannan mawuyacin hali da kuma yadda 'yan bindigan suke kai musu munanan farmaki. Wannan kenan kai tsaye daga can jihar ta Zamfara. Sai kuma labarin yadda rundunar gwamnatin Najeriya take yunƙurin dawo da 'yan Boko Haram sama 600. Hukumomin a Najeriya sun kammala shirin miƙa wasu mayaƙan 'yan Boko Haram fiye da mutum 600 da suka tuba ga gwamnatocin jihohinsu domin shigar da su cikin sauran al'umma. Hedikwatar tsaron Najeriya ta bayyana cewa an ɗauki wannan mataki ne bayan an shigar da su cikin wani shirin gyaran hali. Hafsan hafsoshin Najeriya, Janaral Lucky Irabor, ya bayyana cewa an kammala shirin miƙa mayaƙan Boko Haram ɗin da suka tuba su 613 bayan an gyara musu hali. Ya yi bayani ne a wajen wani taron masu hannu ko ruwa da tsaki a ƙarƙashin tsarin nan ba da damar miƙa wuya ko tuba ga mayaƙan Boko Haram, wato Operation Safe Corridor. Ya ce za a miƙa su ne ga jihohinsu na asali domin shigar da su cikin al'umma, kuma a halin da ake ciki ana gab da kammala aikin sauya musu tunani da zare musu tsatsauran aƙida kamar yadda suke da shi a baya. A cewar hafsan hafsoshin, tubabbun mayaƙan Boko Haram ɗin na buƙatar kulawa sosai a wannan gaba da gyara hali da sake shiga cikin jama'a, don haka sai jihohi su tsaya sosai a kansu. Batun gyara hali aiki ne jawur, saboda ko a nasu matakin sai da suka haɗa da ƙwararru daga fannoni daban-daban da ma'aikatu da hukumomin gwamnati masu yawa da kuma taimakon ƙungiyoyin agaji na ƙasa da kuma ƙasa. Ya ce za a yi nasarar shigar da tsofaffin mayaƙan cikin al'umma idan jihohi suka yi tsari mai kyau tare da haɗa gwiwa da sarakunan gargajiya wajen sa ido akan tubabbun yayin da suke sajewa a cikin al'umma. Janar Irabor ya ce idan aka zo sallama ko yaye tsoffin 'yan Boko Haram ɗin, za a ba su guzurin kayan abinci da kayan zaman gida da kuma kayan aiki irin sana'ar da suka koya don fuskantar gangariyar rayuwa. Game da yaƙin da ake da ƙungiyar Boko Haram kuwa, hafsan hafsoshin ya ce askarawan gwamnati na samun nasara a kansu, kuma da dama sai miƙa wuya suke sakamakon mamayar dajin Sambisa da zarata da kuma gwarazan sojojin ƙasar ta Najeriya da suka yi da fatattakarsu da ake yi, inda ta kai ga fiye da mayaƙan Boko Haram da iyalansu sama da 8,000 ne suka miƙa wuya zuwa gwamnatin Najeriya. Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan da muka samu nasarar zaƙulo muku su a daidai wannan lokacin. Kun dai ji yadda a cikin sati 2 kacal rundunar 'yan bindiga a yankin jihar Zamfara suka hana ƙauyuka aƙalla sama da 40 zama a muhallinsu tare da kashe mutane, wanda har yanzu an kasa tantance iya adadin mutanen da maharan suka kashe. Duk da kasuwar kuma ɗan bindiga kusan watanni 5 kenan da ya fito ya yi magana akan cewa ya tuba, yau kusan watanni 5 kenan ba a kai hari jihar Zamfara ba, sai kuma gashi a cikin makonni 2 kacal garuruwa sama da 40 sun yi gudun hijira zuwa cikin garin Gusau, babban birnin jihar ta Zamfara, suna neman mafaka inda za su sa rayuwarsu sakamakon yadda 'yan bindiga suka addaba rayuwar tasu. Sannan kuma shin kuna tunanin cewa sanya miƙa 'yan Boko Haram guda 613 cikin jama'a, kuna tunanin hakan zai haifar da ɗa mai ido ko kuma a'a? Yasa masu sauraro muke so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashen mu na comment, domin kuma mu ji daga gare ku a matsayin ku na 'yan ƙasa, kuma a matsayin ku na wanda za su kotu babban 'yan Boko Haram su zo cikin ku su saje da ku. Muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin.